Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu kashi na biyu. Wajen ƙarfe 9 na dare, haka Asabe ta zarma ya fi ta nufi gidan Hajiya tana rizga kuka. Shi kuma ya ce ba zai bi bayanta ba, in ta gaji da kanta sai ta dawo. Ya yi biris da aiken da Hajiya ta ringa mishi na yaje tana neman shi. Sai da Asabe ta yi sati 2 cir ta fara amai a gidan Hajiya da duk wata alama da take nuna cewa tana da ciki. Sannan Hajiya ta sako ta a gaba tana cika tana batsewa, ta kuma sauke Abida rashin arziki har sai da ta yi kuka. Da Habibu ya da ya samu Asabe ta dawo, ɗakin Abida ya nufa duk da bata faɗa masa Hajiya ta yi mata wani abun ba, amma ya ga alamar ta yi kuka. Ta tarbe shi da haƙurinta da kawaicinta da kuma murmushinta, har ya rasa bakin da zai bata haƙuri. Ƙaunarta da ƙimata ce ta dinga ninkuwa a ran shi, har yana jin ko a aljanna shi kam zai zaɓi zama da ita kaɗai ne, baya neman komai a tare da mace kuma. Laulayi sosai Asabe take yi, sai gashi Abida da take tunanin a duniya ba ta da wani abu da za ta yi mata, ita ce mai taimakonta. Cikin banda na fulawar Abida duk wani abu da ta ci sai ya dawo. Haka ba ta taɓa gajiya da soya mata. Har ta fita watannin laulayinta ta murje idanta, ta hanyar da idan wani ya ga abin da Abida ta yi mata, ya kuma ga rashin mutuncin da ta koma tana tatawa, zai ɗora aya tambaya akan halaccin haihuwarta. Tunda Hausawa sun ce ɗan halak baya manci alheri. Abida kuma bata kula ba sam, dama bata yi dan ta mata ba, ko kuma wata rana ta rama mata. Ta yi ne saboda Allah da zaman tare. Sai ga Hajiya tana washe baki duk sanda Asabe ta je awo ta biya gidanta. Tana kuma murna da duk wani abu da Habibu zai siya a Asabe da sunan kyautatawa. Daga ita har inna da take zuga ta akan ya lalace kan Abida da yaranta. Ashe kyautata in dai bata ci karo da son kai ba, abin yabawa ce a wajen su Hajiya. Da ta fara naƙuda ma Abida ce tsaye a kanta. Da su Hajiya suka zo sai ta koma ɗaki tunda aka fara gasa mata magana. Habibu ya tafi nemo mota saboda bayan magariba ne, kafin ya da har Allah ya yanke mata. Ta sallaɓo yaronta a hannun Hajiya da ta yi hamdala da ta rangaɗe gidan tana ɗora da Allah ya nuna min, Asabe kin ci gida kin haifi namiji. Wannan ranar da waɗanda suka biyo bayanta zuwa ranar suna, babu salo da Abida bata gani ba. Sai dai wannan karan abin dariya ya bata maimakon haushi, dan da ba da ita suke ba, da Asabe ta haifi namiji ba rawa ta ba Allah ya bata. Amma izgilin da suke ta yi, sai ka zata hannu ta miƙa ta zaɓo namijin. Yaro ya ci suna Abdallah. Hajiya ta ɗaga shi ta yi shewa ta miƙa Talatu da addu'o'i kala-kala da maganganu da zalla habaici ne take yi wa Abida da ta shige ɗaki tana jin suna cewa baƙin ciki ne ya turnuƙe zuciyarta. Asabe kuwa ta riƙe yaron a hannunta tana jin wani farin ciki yana ratsa ta. Za ta yi ƙarya idan ta ce zuciyarta ba ta tare da yaranta guda biyu da ta baro a gidan Alhaji Hashimu, wato Aminu da kuma Tahir. Amma ta yarda da magana nan da ake cewa ba a raba ɗa da uwar shi. Ko ba jima ta san za su neme ta. Yanzu dai ta rungumi Abdallah, tana kuma jin zai zame mata fitilar da za ta haska ta a zuciyar Habibu, da ƙaunar shi ta ƙara sabunta a tata zuciyar. Maganganun Hajiya da innaninta kuma na ƙara kumbura mata kai, tana jin cewa duk wani abu da Habibu yake da shi a yanzu, da wanda zai samu a nan gaba, nata ne, na ɗanta ne. Babu wani sauran feleke kuma da Abida za ta yi mata a wajen miji. Sai dai wa yake hasashe a cikin rashin tabbaci na yau da gobe? Wa yake da ikon leƙo gobe, balle kuma ya ga me za ta haifar? Ina Asabe take da sanin cewa ƙaddara ta rantse tsakanin gudan jininta da Abida. Ko da ake cewa babu abin da lokaci baya tafiya da shi, Abida ba ta ɗaya daga cikin mutanen da suka yarda da wannan zancen. A wajenta akwai abubuwan da ba sa taɓa wucewa. Wannan abubuwan har da tsana da Hajiya ta yi mata. A cikin wannan abubuwan kuma har da halayen Asabe da kamar lokaci ƙara mata su yake. Lokacin dai wannan ƙarin ya zo da sauyi kala-kala a gare su, ciki har da na muhalli saboda kaɗan da wannan ya yi musu. Iyali sun ƙaru, duk da a cikin Bacira dai suka sake samu. Mai ɗaki huɗu ne, sai wani ƙaramin ɗaki a soran gidan da ya zama mallakin Abdallah. Abdallah da bayan shi, sai da Asabe ta ƙara haihuwar yarinya mace da aka saka wa Hadiza, suke kuma kira da Nana. Ta sake samun wani cikin, tukunna Abida ma ta samu. Bayan daga ita har Habibin sun cire rai, sun ɗauka haihuwar ta tsaya mata daga kan Hafsatu. Cikin da ya tsokane wa Asabe idanu, ta ɗaga hankalinta har ta kasa ɓoyewa a lokacin, saboda kar Abida ta haifi ɗa namiji, musamman da ta haihu, Ta kuma sami ‘ya mace da aka saka wa Halimatu, suke kiranta da Sadiya. Wata 1 da kwana 8 tsakani, Abida ta fara naƙuda. Asabe ce tsaye a kanta, abin da bata taɓa yi ba. Duk wani ciwo sannu ke raba ta da Abida, ba kamar Abida da za ta dinga sintiri a ɗakinta tana duba ta ba. Kulawa duka yaranta kuma ƙarƙashin Abida yake komawa, kafin ta samu sauƙi ta koma ya da magana ba don Allah Abida ta yi ba. Sai gashi ita ce riƙe da hannun Abida tana yi mata sannu. Ko da ‘yar uwarta Anti Kadi ta zo, Asabe ƙin zama ta yi, ta ce da ita za a tafi asibiti. Babu wanda ya hana ta bin su. Kwana 3 Abida ta yi tana naƙuda kamar ba za ta rayu ba. Sai ga ta riƙe da hannun Habibu. Bayan roƙon da ta dinga yi aka kira mata shi. Tana kuka tana roƙon shi ya yafe mata duk wani abu da ta yi masa ba daidai ba a zaman su. Tana yi yana yi, musamman da aka bashi takarda ya saka hannu don sai an yi mata tiyata. Shi daga nesa yake jin labarin tiyata, a danginsa na kusa da na nesa babu wanda aka taɓa yi wa. Sai wata maƙociyarsa a layin da suka taso, sai dai daga ita har abin da aka ciro ɗin rasuwa suka yi. Ƙarshe Hajiya da ta zo ta koma lallashin shi. Ko gani baya yi sosai lokacin da ya sa hannun. Kafin a shiga da ita ɗakin tiyata ta riƙe Hajiya tana kuka, tana roƙon da ta yafe mata. Ta san Abida, ta kuma ganta a lokutan da ta yi ciwo. Har wani ciwon ciki da ta taɓa yi sati 2 cir, ta yi ta suma, amma ba ta rame irin yadda ta yi a kwanakin nan 3 ba. Sai ta tuna Hajiya da duk wata naƙuda da ta yi a baya. Tana ƙara tuna mata da yadda rayuwar mace take da tazara mai nisan gaske tsakaninta da ta namiji. Daga darenta na farko zuwa wanda suka biyo bayan wannan, tsakanin kaiwa da komowa na aikin gida da suke haƙƙin namiji, har a dararen da dauriya ce kawai da son ganin farin cikin namiji da buƙatar shi take danne tata. Kafin wani lokaci, ciki da laulayi bai cika hana yawan mata ƙoƙartawa wajen gudanar da ayyukan gida ba. Tare da firgicin da yake cikin tunanin naƙuda da ɗanɗana ta, baya taɓa hana ta buɗe ƙofar da wani cikin zai shiga. Saboda tun daga riƙe ɗa ko ‘yar farko, tun a ranar da ta ɗanɗani wannan ƙauna da take zuwa tare da mallaka halittar da komai nata zai tsaya domin ta, halittar da za ta iya sadaukar dukkanin farin cikinta, take gane naƙuda ba komai ba ce, saboda bayanta akwai wani farin ciki da ba zai taɓa misaltuwa ba. Don Allah ki yafe min Hajiya, Abida ta sake faɗi cike da rauni. Wani irin nishin wahala na biyo bayan magana, yana kuma saka hawaye cika idanun Hajiya. A ranar ɗaya ta kalli Abida a matsayinta na ‘ya mace ba matar ɗanta ba. Allah ya raba ku lafiya Abida, kin ji? Ki yi ta addu'a. Ko da suka fito, aka gunguro da ita a keken guragu kamar ba da kafafuwanta ta tako asibitin ba. Sai da wasu hawaye suka zubo wa Habibu, musamman da suka haɗa ido ta masa murmushin da yake hango ƙarfin hali kwance a bayan shi. Ga Anti Kadi da take kuka, har sai da Hajiya ta ce mata addu'a zaki mata, kuka ba mafita ba ce. Asabe ta taɓe baki, duk wannan bidirin da ake ko a jikinta. Awara da ta fita siyo a bakin titi take ta dangwala da yajin da ke cikin leda tana taunawa. Habibu ya bi ta da kallo yana jinjina irin zuciyar da take da ita. Damuwarta guda ɗaya ce, kar a ce Abida ta haifi namiji. Banda wannan, ta mutu ko ta rai ba shi da wani muhimmanci a wajenta. Da ta ga Habibu ma na kuka taɓe baki tai, sai kuma wani kishi da ya turnuƙe ta yana ƙara rura mata wutar tsanar Abida. Da gaskiya cikin zuciyarta ta ɗauka haihuwar Abdallah zai canza komai. Ta ɗauka za ta haska a zuciyar Habibu fiye da Abida. Duk da za ta yi ƙarya idan ta ce baya kamanta masa adalci. Sai dai son zuciyarta da take bari ya tasiri a kanta. Ko idan kishi ya turnuƙo ta. Amma in ba yanayin rashin lafiya irin wannan ba, yana ƙoƙarin ɓoye yadda Abida ce zaɓin shi a gabanta. Kasa ɓoye murna ta tai lokacin da aka fito an ciro wa Abida ya mace. Alhamdulillah, take faɗi tana ƙara maimaitawa. Haƙwaranta duka a waje. Dukansu sun ɗauka jin cewar an yi aikin cikin nasara ne. Sai dai babu wanda ya ƙara bi ta kanta. Har Hajiya kuwa wannan karan. Saboda wani abu ne da babu wanda ya taɓa hango faruwar shi ya faru a lokacin da aka miƙa Hajiya yarinyar ta riƙe ta a hannunta. Ƙauna, wata irin ƙauna da bata taɓa jinta akan jikokin nata ba na wajen Abida. Dole yanzu da suka fara tasawa, duk juma'ar duniya sai Abida ta shirya su sun je wajenta. Don tana share su saboda ƙiyayya Abida, har yau da gobe ta sa suka fara shiga ranta. Musamman kyakkyawar tarbiyyar da duk yadda take ƙin Abida bai rufe mata idanu daga ganin wannan ba. Har Abdallah da yake shalilanta take kuma gatantawa. Duk wasu ‘yan kuɗaɗenta a wajen shi yake ƙarewa. Lokaci ɗaya wannan yarinyar da bata rufe awa 2 ba ta samu waje ta mata zaune. Da me kai mata huɗu ba? Ta tsinci kanta da tambayar Habibu da ya amsa da saurin shi. Sa'adatu. Hajiya ta jinjina kai tana gyara mata zama a hannunta.
Sa'adatu sa'ar mata, Allah ya raya ki cikin aminci. Ta ƙarasa magana da murmushi a fuskarta, har sai da Antikari da kuma Asabe suka kalle ta cike da mamaki. Shi kan Habibu kallon mamaki yake wa Hajiya. Ko da su Anti Talata suka zo asibitin, su ma mamaki suke. Saboda Hajiya na riƙe da yarinyar tana ta fara'a kamar ba ita ba. Suka ma kasa samun damar da za su kawo mata tsegumi ko su taso da magana haihuwar macen da Abida ta ƙara yi. Saboda maƙotansu Abidan da suke ta zuwa duba ta a asibiti. Hajiya ce take rigen kowa karɓe addu'a Allah ya raya da amin, tana sake maimaitawa. Har da haɗa musu da godiya. Wannan karan duk wata hidima da Habibu yake ba ta ɗaga kai ba. Ko da Anta Talata ta yi magana kan kayan jariran da ya jibgo, haka Hajiya ta ce kina da yawan magana Talatu. Ba ki ga wahalar da yarinyar nan ta sha ba ne? Sai jikin Anta Talatin ya sanyi, ta kuma ja bakinta ta yi shiru. Sun dai nuna halin nasu ranar suna akan nama. Kamar ko da yaushe kuma su Anta Kadi ba su tanka musu ba. Su wannan karan farin cikin da suke ciki na ganin Abida ta fito lafiya ya danne komai. Su da suka cire rai da rayuwarta, me ya kuma wani nama? Sai dai kamar Hajiya. Tunda suka koma gida, Abdallah ya kyalla ido ya ga Sa'adatu, sai ya ƙi fita daga ɗakin. Ya koma gefenta ya zauna. Da Asabe ta kwala masa kira ya je ya karɓi abinci, ɗaki ta ja shi. A gidan ‘yan barka babu wanda bai jiyo kukan yaron ba, babu kuma wanda bai fahimci dukan shi ta yi ba. Sai dai ba kowa ba ne ya gane dalilin shigar shi ɗakin Abida ne take ta ƙoƙarin ganin ta yakice masa. Amma ina ruwan yaro da baya fahimtar komai sai kyautatawa. Kuma kullum haƙoran Abida a buɗe suke in dai za ta gan shi. Abin da duk za ta ba yaranta yana da kaso. Idan ya ce amma, kamar yadda nata yaran suke kiranta, za ta amsa shi da ɗan albarka ko kuma yaron kirki. Saboda nutsuwa da sanyin yaron yana mata yanayi da na ‘yar uwarshi Nabila. Kuma fatan Abida bai wuce ganin duka yaran sun taso da ƙaunar juna ba. Addu'a ta Allah ya kare zukatansu, ya sa kar kishin da ke tsakaninta da Asabe ya taɓa alaƙarsu. Duk da yaranta ne manya a gidan, babu wanda ya san gobe. Tana ganin haukar iyayen da suke bari kishinsu ya shafi yaransu, har a samu rabuwar kai, ya zama na kowa kyautata shi ta tsaya ne a wajen 'yan ɗakinsu. Idan kuma a cikin yaran kishiyar da kika ɗora a karan tsana, fatan ki idan mutane ya kauce ki musu mugunta, Allah yana fara samun arziki fa. Shikenan ke naki yaran ba su da rabon dangwala arzikin ɗan uwansu? Babu wani taimako a tsakaninsu, saboda kin taya mahaifiyar shi kishi wajen ganin hakan ya faru? Har kanki kika yi wa, saboda sai wanda zai kai zuciya nesa ne zai iya duba ki a irin halayen da kika nuna masa, kuma suka zauna masa a zuciya tun ƙuruciyar shi. Ta yarda da cewa ba a yi wa yaro mugunta, ko ba ɗan kishiya ba ma da yake da kusanci da naka yaran. Kaddara kuma ta haɗe su waje ɗaya. Ko su Tahir da jifa-jifa suke zuwa gidan gaishe da Asabe yanzu, da fara'a take tarbar su, kuma da alama yaran suna samun kyakkyawar kulawa da tarbiyya. Dan ba su taɓa ƙin gaishe ta ba, musamman Tahir, da ko tana cikin ɗakinta bata jiyo shi ba, daga inda yake sai ya kwala mata kira ya gaishe da ita. Amman su ina wuni? Da ta taɓa ce masa har da kai ai Tahir. Ba su kaɗai ba. Dariya kawai yayi. Daga shi har ita kuma babu wanda ya kula Asabe, wadda ta dinga sakin maganganu kan yadda Abida take shigewa yaranta. Duk wani ƙoƙari da take don ta raba yaranta da ita ya ci tara. Kar a duba Abdallah ma da ta yi dukan ta yi zagin amma duk a banza. San ba ta ga dalilin da yaranta za su nanike wa Abida ba. Bayan ita nata yaran suna baya-baya da ita. Ranar girkinta dai duk wani aiki da suke taya Abida ita ma za su taya ta. Sai dai babu mai shiga ɗakinta. Ta kasa gane cewa tsoronta da ta dasa musu ne dalili. Jibgar da take musu babu laifin tsaye balle na zaune ma wani dalili ne. Ga kuma zagi da kyara ko da Habibu ne ya aike su ɗakinta. Ta tsani ta ga yaran suna shigewa Abida ko kaɗan, balle yanzu da har Abdallah Abida take goya Sa'adatu idan ya buƙaci hakan. Bata taɓa kuma hana shi tafiya da ita ɗakin Asabe ba. Zuciyarta ɗaya, babu tunanin komai sai alkhairin da Asabe ba ta nufin duk wani abu da ya shafe ta da shi. Daga Abdallah har Sa'adatu ta sha jiyo kukansu, amma ko a jikinta. Yanzu lamarin Asabe ma ya daina ɓata mata rai, sai dai mamaki da yake bata wasu ranakun. In dai duka da take yi wa yaranta ne kuma take ganin mugunta ce, to ga wanda suka fito daga cikinta nan ma yanzu suna shan shi, musamman a kanta. Abdallah ma da yake ɗan gaban goshi, sanda yake mata ya shafa masa kashin kaji. Sai ta ƙara mai da hankalinta akan sana'ar da take yi. Wainar fulawa yanzu har da safe, ga sa'aya, alawan madara, gullisuwa da take yi. Sai da haƙura da sayar da gawayi, tunda tana samun ciniki ba laifi. Balle kwakumeti, ‘yan unguwar hasari suke a wajenta. Sosai bukatunsu suke fin ƙarfin Habibu yanzu, Shi yasa ta ƙara dagewa da yin sana'a don ta taimaka masa. Jin daɗin taimakon ne da sauƙin hidima da yara da yake samu daga ɓangarenta, ya sa shi yi wa Asabe magana kan ita ma ko za ta fara wata sana'a. Ta yi tsalle ta dire gefe ta ce ba za ta iya wahala ba. Haka kawai kullum tana gaban wuta, du ta yi baƙi. Bai matsa mata ba, don a daren har suka kwanta, ba ta daina yi masa mita ba. Ya san sana'a a wajenta ba dole ba ce, kamar yadda ta faɗa. Nauyinta da na yara duka a wuyan shi ya rataya. Kuma daidai ƙarfinsa zai ci gaba da saukewa. Ya dai ɗauka za ta taya shi ganin asirinsa ya ci gaba da rufuwa kamar yadda Abida take yi. Ran shi bai ɓaci ba, saboda baya daga cikin maza masu son kansu. Ko Abida dariya take bashi. Ran girkinta ko bashi da kuɗin cefane ya ce ta yi mai da yaji, za ta saka kuɗinta ta yi musu miya, kuma har da Asabe da yaranta za a ci. Amma ranar girkin Asabe, ko kuɗi ya ce idan tana da su ta ara mishi, za ta ce masa ba ta da su. Wani lokacin sai ya shiga ɗakinta za ta ba shi haƙuri kamar ta yi masa wani laifi. Kishi ne yake damunta ya sani, kuma haka ne, za ta hana shi saboda tana jin ba za ta ba shi ya kashe wa Asabe ba. Amma da yake zuciyarta mai kyau ce, idan ta kashe da kanta har Asaben ake mora. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar musu. Ranaku da darare suna wucewa suna haɗewa watanni, shekaru na tafiya suna kuma nuna canjinsu a tare da komai na rayuwa. Da alama da haihuwa ta rufe Asabe daga Nana. Ko ita Abida sai da Sa'ada ta shekara 3 tukunna ta sake haihuwar Jidda. Alamu kuma suka nuna ita ɗin ce rabanta ta ƙarshe. Namiji kuwa Abdullah take kallo kamar nata, tunda Allah bai tsara a cikin kwanta akwai namiji ba. Kusan duka yaron kowa aka kira za ta ɗorar da wani abu akan halayen shi. Banda Sa'adatu, komai nata daban ne, kamar haihuwarta da ta zo daban. Abin da zaka ga tana so ya sha bamban da na kowa, ga farin jinin mutane tana da shi. Ba wai don ta fi sauran kyau ba. Ta dai biyo hasken fatar Habibu da kuma idanuwan shi. Amma a gidan kaf kowa ya fi ta hanci. Wajen shiga ranta, Abida ba ta mamaki, tunda har ta shiga ran Hajiya kuma ta kasa ɓoye haka. To za ta shiga ran kowa ma. Sau nawa za su je gidan Hajiya yanzu su dawo? Kuɗin da Hajiya ta bata ya fi na kowa yawa. Za dai kaga cewa sun ci arzikin Sa'adatu ne. Ko me za ta ba su kuwa? Saboda idan suka je su kaɗai, haka za su da ba tare da ta ba su wani abu ba. Kamar yadda Hajiya take son Sa'adatu, a nata ɓangaren ma haka ne. Gani take ko iyayenta ba sa ƙaunata kamar Hajiya, sai kuma Abdallah. Wani mutum na biyu da ita Sa'adatun za ta rufe ido da rigima, shi kawai yake iya lanƙwasa ta. Kuma ra'ayi na kowa idan ya sha bamban da nata, za ta buɗe baki ta yi magana, banda Abdallah. Sai an kai ruwa rana, rayuka sun ɓaci ne za ta sauya ra'ayi. Halayen Sa'adatu da ada Habibu yake tausar Abida akan cewa yarinta ce, tana girma suna ƙara ƙaruwa. Abida bata cika dukan yaro ba, sai ya kai ta makura. Amma Sa'adatu na da kafiya, a kanta ta san ta iya duka. Sai dai dukan ma baya wani biyan buƙata. Lokacin da aka saka ta makarantar boko ta gwamnati inda duka 'yan uwanta suke yi, ko sati a lokacin ba a rufa ba. Sun dawo, ta ce amma, da ma makarantar su Asiya muke, kayansu sun fi namu kyau, kuma su a mota ake kai su. Asiya yarinya maƙocinsu da gidansu yake daura da nasu, kuma gida ɗaya akan layin da yake da bene, saboda Alhaji Salisu ya taɓa riƙe muƙamin kansila. Da alama kuma ya kasance cikin 'yan siyasa masu dabara, don yana kasuwanci, da ya sauka daga mulkin ma sai ya ci gaba da buga siyasa da kuma kasuwancinsa. Yana da rufin asiri sosai. Matar shi Hajiya Karima mace ce mai kirki, wadda rufin asirin mijin nata bai sa ta kyamace su ba. Tana siyayya sosai a wajen Abida. Waina fulawa ba ta wuce 'yan gidan, duk kuwa da in suna so za su soya a gidansu su ci. Haka za ta ba da kuɗi a mata alawan madara da yawa. Abida na aiken Sa'adatu gidan. Ranar da ta aike ta ta kai mata alawan madara, da rana sun yi shinkafa ne da manja da yaji, sai ganye da aka yanka. Ana zuba Sa'adatu ta ce, me yasa ba a mana da miya wai? Gidan Hajiya ɗazun da na je har da nama, kullum abincinsu da nama. Ta ƙarasa tana turo baki. In dai za ta shiga gidan ta dawo, to akwai wani abu da za ta zo da shi wanda ya burge ta. Kuma ba Abida kaɗai za ta faɗa ba, har da Habibu. Yadda take nace magana talabijin ɗin gidan Hajiya, Abida ta san shine dalilin da yasa Habibu ya ƙuƙuta ya siya musu ‘yar ƙarama. Ya so ya saka a ɗakin Abida, sai ya guje wa tashin hankalin Asabe ya bar ta a ɗakin shi. Ranaku da lokutan da babu makaranta, za su kama yaran wani shiri da ake a tashar talabijin ɗin su kalla. Duk da dai bai burge Sa'adatu ba, sai da ta ce mu babu kati irin na gidan Hajiya, kuma tasu ba ta yin layi-layi, amma tasu babba ce sosai.
Shi yasa ta daina aikenta gidan kwata-kwata, saboda bata san da wani kalami ko wani yare za ta yi amfani da shi ta fahimtar da Sa'adatu akwai bambanci a tsakanin mutane kamar irin na yatsun hannuwa ba. Rayuwar gidan Hajiya daban da ta gidansu. Ƙarfin mahaifinsa Asiya daban da na Habibu. Shi bayan hidimarsu, gidan da suke ciki ma na haya ne. Duk wani ƙoƙari Abida tana yi akan Sa'adatu, amma tana ƙara girma, hange-hangenta da son daidaita rayuwarta da wanda suka fi ƙarfinta tana ƙaruwa. Ba kamar sauran 'yan uwanta da suke cikin godiyar Allah da abin da suka samu ba. Tabdija. To haka fa ƙaddarar take. Idan Allah ya so ya jarabci bawan shi, sai ya jarabce ka da uwa, ko uba, ko mata, ko miji, ko kuma ‘ya'ya. Yanzu a duk ƙoƙarin rayuwa irin ta talauci da Habibu yake jalauta yana ƙoƙarin fita haƙƙin iyalinsa, sai da Allah ya jarabce shi da Sa'adatu wadda take nema ta burke ta kan gida. To, ku biyo ni a labarin tsakaninmu domin mu ji wace irin waina Sa'adatu za ta toya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.